Ikhlasi, wallahi jama'a, ikhlasi shine kan gaba a tauhidi. Duk mutumin da bai gyara zuciyarsa bai na aikin banza. Wajibi ne mu ɗau mataki wajen gyara zukatanmu. Duk aikin da zaka yi, kai ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka tabbata zuciyarka tana da tsafta, to wannan aiki kana da rabo a kanka. Wallahi Allah ba a margwaninta illa ayyan da ya so. Matukar kayi yanda ka so ba ka da lada wajen shi, kuma Allah bai duba girman ka, makomar mutum wuta ce matuƙar bai yi abin da yake ba. Allah ya kare mu. A don haka ita niyya take da muhimmanci ƙwarai. Akwai hadisin Ubay bin Ka'ab wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bashir hadhihi al-umma bis sana'i war rifa wad din wal nasr wat tamkin fil ard. Manzo Allah yake kai ma al'umma ta albishir, kai ma al'umma ta albishir da ɗaukaka da samun nasara da tabbatan mulki da kwarjini, wannan duka Allah ya ba su ga musulmi ne, in ji manzon Allah. Ka gaya wa musulmi duk inda yake waɗannan Allah ya alkawari na shi. Saboda haka yasa ko gari aka samu aka ce ma musulmi ɗaya ya zo garin, to wallahi in ba sun yi hatara ba a kwana a sai ya zama sarki. Saboda Allah tuni ya saka albarka a rayuwar musulmi. Wato musulmi yana tafiya ne da ɗaukaka, yana tafiya ne da nasara, yana tafiya da tabbata na addininsa a doron ƙasa. Duk inda musulmi yake, manzo Allah ya ce kai wa musulmi ko ina yake albishir da wannan, kai masa albishir. Shi yasa kake gani musulmai gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda suka tafi daban ne, musulmi daban yake. Saboda wannan nasarar da Allah subhanahu wataala ya sama rayuwarsu, kuma wannan shi ke sa a yi hasada da su. Wannan nasarar da Allah ya sa a rayuwar musulmi ita ce ta sa ake mar hasada. Allah ya kare. To amma duk da haka sai manzo Allah ya ce faman amila minhum amala al-akhirati lid-dunya, ka gaya wa musulmai ɗin nan duk wanda ya yi aikin da ake yi domin lahira amma ya yi shi don ya samu duniya, lam yakul lahu fil akhirati nasib, ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Aikin da ake don a samu lahira sai kai don duniya, to ka gaya masa ba shi da rabo a lahira. Mutum ba shi da rabo a lahira. Bashir hadhihi al-umma بالتيسير والثناء والرفعة في الدين والتمكين في البلاد والنصر. Waɗannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera a cikin hadisi. Riwayar Ubay bin Ka'ab, sai ka duba sahihu targhib hadisi na 23. Man amila minhum amalan akhirati lid-dunya lam yakul lahu fil akhirati nasib. Nan ko shi falaysa lahu fil akhirati min nasib. Faman amila minhum amalan bi amal al-akhirati lid-dunya falaysa lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda yayi aiki na lahira yayi dan ya samu duniya, to ba shi da rabo a lahira. Wannan magana ta tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ce wa hadha al-amal bi ma yaf'aluhu an-nas al-yawm, abu ne wanda mutane ke yi a yau. Saboda haka idan mutum yana buƙatar wani matsayi sai ya yawaita sallah, ya yawaita sallah ko ya yawaita azumi ko ya yawaita sadaka, liyanala rukbatan aliya aw najahin aw ghayriha, saboda mutum ya samu ɗaukaka ko saboda ya samu wata nasara ko ya samu wata martaba, amma dai na duniya. Fatawassulu lima marra faqat, abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah shine ka duba abin da kai a baya komai kankantansa, kai tawassuli da shi Allah ya biya ma buƙata. Ba ka kirkiro wani abu yanzu kai tawassuli da shi don ka samu biyan buƙata ba, wannan shirka ne. Ba ka yi don Allah ba, ka yi ne don ka samu biyan buƙata. Amma wanda ya riga ya wuce fa, wanda ya riga ya wuce fa, ka riga ka gama shi lokacin da ka yi shi babu nufin komai sai Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Az-Zubair bin Al-Awwam ya ce man istata'a minkum an yakuna lahu khabiqun min amalin salihin falyaf'al. Wanda zai iya yayi ƙoƙari a ce yana da wani aiki ɗaya da ya ɓoye babu wanda ya san shi sai Allah. Kai ƙoƙari, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama kana da wani aiki guda ɗaya akalla, ba wai shi kadai ake so ba, inda hali ya fi ɗaya, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da mafi karanci. Mafi karanci a ce kana da aiki ɗaya tal wanda ka tabbata ka yi don Allah kuma babu wanda ya sani sai Allah. Maza Allah yake kai ƙoƙari ka riƙe, wallahi a dalilin sa zaka tsira a duniya, ka tsira a kiyama. Saboda ikhlasi guda ɗaya tak Allah ke buƙata wajen bawa ya tsiratar da shi. Lada ɗaya tak in ka tashi da shi a kiyama mai ikhlasi, wallahi ka tsira, za ka shiga aljanna. Komi yawan aikin ka in babu ikhlasi aikin banza ne. Manzo Allah yake za a kawo mutum a jafi akan fuska jefa shi wutar jahannama. Don haka yasa idan mutanen ƙwarai za su yi tawassuli ba sa kirkiro aiki, don wannan aiki yana da naƙasu. Allah ya saka gani. Yanzu misali, kana nema, kana da wata kwangila a gaba ko kana nema, sai za a yi? Sai a tara malamai a ba su kuɗi su sauke alkur'ani. Malaman nan da suka karanta alkur'ani sun karanta don me? Ku ba da ansa. Don kuɗi. Shi wanda yake a saukar masa alkur'ani ya ce a saukar mar don me? Sai ya samu kwangila. Magana ta gani. Don Allah ka duba suratul Hud aya ta 15 zuwa 16. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Inda duniya kake so Allah zai baka, na'am, ba wai an ce ba za ka samu ba, za ka iya samu. Sai dai ya ce wa hum fiha la yunqasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa Allah wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan ka duba tafsirai kamar misali tafsirin al-Imam Shawkani, ka duba tafsirin al-Imam Shawkani da yake magana game da hadarin shirka a tsakanin musulmi, hadari na gurbatan aqida a tsakanin musulmi, Fathul Qadir, mujallal na farko, shafi na 652. Al-Imam Shawkani ya ce al-ayatu waridatun fil nas ala al-umum. Wannan aya ta sauka ne ta game dukkan mutane, kafirihim wa muslimihim, da musulmi da kafiri duka. Magana ikhlasi bai bar kowa ba. Ma'anar aya ita ce anna man kana yuridu bi amalihi hazza dunya, wanda yake ne ya samu rabon duniya ta aikinsa, wartifa'il hazzi wa nafadil qawli, yana so ya samu karbuwa wajen mutane ko yana so ya samu muqami, shine nafadul qawli wa nahwu zalika. Saboda aka ce man kana yufidu annahum mustamiruna ala hadhihi al-irada ila mawtihim, ya zama kai nufin kake na ibada kake na har zuwa mutuwa. La yakaduna yuridu al-akhirah, da wuya kaga mutum ya tsaya yana karanta alqur'ani cikin dare sai dan duniya. Da wuya kaga mutum ya tsaya yana sallah cikin dare sai dan neman duniya. Walam ya'malu bil akhirah, sai zama kamar ma ba su yin komai don lahira. Wa zahiru qawli ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Na'am, idan kai tawassuli da wannan Allah zai biya maka, zai biya maka, amma akwai hadari. Duk aikin da babu ikhlasi a lahira ba a neman lada a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi ƙoƙari ka samu aiki ɗaya. Kai misali da mutane uku ɗin nan da dutse ya rufe su a cikin kogo. Lokacin da dutse ya rufe su suna cikin kogo, me yasa ba su ce mu tashi mu kama nafila ba? Da Allah kai tunani. Dutse ya rufe su suna cikin kogo, ya za mu yi mu fita? Ai akwai Allah ko? Tunda akwai Allah, kaga da sai su tashi kama nafila har dutsen ya buɗe la. Sai aka ce to kowa ya tuna abin da ya taɓa yi a da, don na da shi ke da ikhlas. Abin da ya taɓa yi a da don Allah kaɗai mu yi tawassuli da shi. Shi ke sai wanda ya tuna yake to Allah ka sani na yi kaza kuma wallahi in ban da yau ba wanda ya sani. Sai dutse ya dan buɗe, wancan ma ya faɗa dutse ya buɗe, wancan na uku ya faɗa dutse ya buɗe, suka fitar kai tare su. Tawassuli da abin da ka taɓa yi mai kyau, komi kankanta, komi kankantarsa, ka yi tawassuli da shi. Wannan shi ne abin da manzon Allah ya mana umarni a kai. Amma idan ba ka yi haka ba, to zuciya in ta gurbata, lada yana ɓaci. Man kana yuridu harsa al-akhirah nazid lahu fi harfihi, wa man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wannan suratul Shura aya ta 20. Suratul Nisa aya ta 134. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allah thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allah sami'an basira. A suratul Isra aya ta 18. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u, nan ma ma nasha'u ba abin da yake ba ko illa ma nasha'u liman nuridu.
Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kaduba tafsirin al-Imam Shawkani, kaduba tafsirin al-Imam al-Baghawi, Ma'alim at-Tanzil, mujallad na shafi na 162. Nazala fi kulli man amila amalan yuridu bihi ghayra Allah azza wa jalla. Duk wanda yayi wani aiki ba da nufin neman yardan Allah ba, yana shiga wannan aya. Saboda ikhlasi kadai shine Allah ke buƙata wajen bawa, shi Allah ke nema a wajen bawa. Don haka duk abin da za mu yi ƙoƙari mu gyara zukatan mu. Allah ya karɓa mana ayyuka, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.